Masa haddi ba. Ya mun tsaya a babin da ake ko kuma cikin bayanai na hadisin Sayyidatina Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa aqilu zawil hayati ko asaratihi, ku cire ku zobe wato masu mutunci in sun aikata laifi, to wanda ba na haddi ba a iya musu afuwa a kansa, sai a ɗan yi masa wato ainihin ta'aziri na wani abin da bai kai haddi ba. To za mu ci gaba kuma da yake bayani na Sayyidina Ali cewa ma kuntu li uqima ala ahadin haddan ko fa yamuta fa ajidu fi nafsi illa sharibal khamri, kamar an yi shi.
An yi shi, na'am.
To shine muka tsaya ma a kansa cewa hadisin Sayyidina Ali, ha duk wanda aka yi ma haddi, Sayyidina Ali ya ce bana damuwa dan ya mutu wajen zartan masa da haddin nan, amma in ba dan giya ba ne, in ko dan giya ne wajen yi masa haddi ta sabauta masa mutuwa, to ni haddiya ma sai na biya, saboda shi yin haddi da bulala 100 ga ɗan giya ko bulala 80 ga ɗan giya, wannan ijtihadi ne. Daga baya bayan Annabi sallama shi bulala 40 yake, kuma har manzo Allah ya fati a haka yake. Sai daga baya kusan zamanin Sayyidina Umar aka fito da yin bulala guda 80 ga ɗan giya. Sai na Ali ya ce to ni in dai ne mutum haddi a ko menene, dan na yanke masa hannu yayi sata in ya mutu bana damuwa, kuma dan an masa haddi to ba zai hana a yi masa sallah ba, za a yi masa sallah, za a yi masa wanka irin na musulmai, sannan za a kai shi makabartan musulmai. Wannan abin da ya aikata laifi ne tsakaninsa da Allah, kuma an tsarkake shi daga abin da ya aikata, shine hukuncinsa. Amma lamarinsa dan aljanna ne ko dan wuta, wannan yana hannun Allah. Domin ba a kafirta mutum da sabo. Duk saɓon da mutum ya yi ba a kafirta shi da cewa wannan saɓon ya mai da shi kafiri, sai dai in ridda yayi. Naka saƙo baya mai da mutum kafiri. Yasa duk saɓonsa za a masa sallah a matsayinsa na musulmi, za a masa wanka a matsayinsa na musulmi, kuma za a binne shi a makabartar musulmai, sai dai in ya karyata da wani abu na sha'airul Islami. Amma dan ya aikata mummunan aiki, kamar mutum yana ɗakin mutuniyar da ba matarsa ba, mutuniyar banza, sai gashi kuma ya sha giya, kuma gashi yana alaƙa da ita, kuma ya mutu, wannan duk bai sai sa a ce kafiri ba ne, mai saƙo ne, ko ba zai hana a yi masa sallah, a yi masa sutura duk ta musulmai ba, sai dai sai a samu arazilun nasi, wato ba masu mutunci a cikin mutane ba, sai a sami 'yan magari irin wa'annan ire-iren, sai a ce su za su yi masa wanka, su za su yi masa sallah, su za su raka shi makabarta. A yan fahimta yauwa. Amma dai ba za a je a ce a samu limamin unguwa mai mutunci, malami masu daraja, a ce su za su yi bugawarsa ba. Wannan sai zama ta'aziri ne, jan kunne ne ga masu irin wannan ɗabi'a. Don Allah an fahimta? Ko mutum an saba kawai a cikin unguwa sai a ga yana yawo da gajeren wando da rana tsaka ko da daddare, sai sa singileti da gajeren wando tiri kwata, sai ka ce arne a sabon gari. Wannan ɗabi'a matasan mu sun fara yin ta. Sai ga yaro ƙato da yar singileti a jikinsa da gajeren wando yana yawo a cikin unguwa, ya yi aski wanda ko a Amerika ba kowa yake irin wannan ba, sai irin tatattun fasikai su suke irin wannan askin. To sai ya yi ko ya ci gaba da zama a cikin unguwa. To da irin wayannan duk za a yi, sai a kauce, duk mai mutunci sai ya kauce ya ratse masa dan ya mutu. A Allah ji kansa, Allah ya gafar, Allah ya masa afuwa, amma dai bai je jana'iza. Sai a bar ire-iren irinsa sai su je su yi masa sallah. To wannan sai zama jan kunne ga masu irin wannan halin irinsa. Mutum yana irin wannan ya mutu aya kayan kai ya ce to a yi wa Annabi salati magu magu, to salati magu magu. To a samu irin wannan duk su ne za su raka gawar, su ne za su tsaya a kansa, to sai ya zama ta'aziri ga masu irin wannan halin. Dan shi musulmi yana so ya zama mutumin kirki, mai kyakkyawar ɗabi'a, mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawar mu'amala da al'umma, sannan shi a kan kansa mutumin kirki ne. To haka ake son musulmi. Na'am, to shi yasa amma in dan giya ne sai na ne ke cewa to ni sai dai in masa haddi, wato in na kashe shi wajen hukunci ya mutu, to sai na biya diyarsa. Saboda kuɓuta daga wato ainihin ihtiyadi, dan ya samu ihtiyadi akan hukuncin da ya yi.
نعم. وعن عبد الله بن خباب رضي الله عنه قال
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Khabbabu radiyallahu anhu. Wane ne Khabbabu? Shine Khabbabu bin al-Aratti. Khabbabu bin al-Aratti Shine sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana daga cikin wanda manzon sallama ya nuna musu mu'jiza.
Na'am.
Cewar har ga wato mu'jizar ta ba da labari da gaibu.
Na'am.
Haka manzon Allah ya gaya masa. Za ko mu ji abin da manzon Allah yake faɗa masa.
Qala.
Abdullahi dan Habbab bin al-Aratti ya ce,
sami'tu abi yaqulu.
Naji babana, shine Habbabu bin al-Aratti din.
Na'am.
Yace naji babana yana cewa,
sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu,
naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, to
takunu fitanun fakun fiha Abdullahi al-maqtula.
Yace annabi yana bada labari ne da gaibuna. Abdullahi ko Habbabu, fitintunu za su taso a bayana, fitintunu za su taso. To wannan fitintunun in sun taso, fa kun fiha Abdullahi al-maqtul.
Na'am.
Ka zamo bawan Allah da aka kashe.
Na'am.
Ba wanda kai kisan ba.
Wala takun al-qatila.
Kar kai kisa, kar kai ka kashe, ka yi haƙuri a kashe ka a cikin rigima, ya fi a ce kai ka kashe wani. Kan wani labari ne da manzo Allah yake bashi. Takunu fitanu, lallai waɗansu fitintunu za su taso, wasu musibu za su taso a wannan lokaci a bayana. In wannan fitinar ta taso, to musifa za ta zo, ana kashe-kashe, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. To yi ƙoƙari ka zamo kai aka kashe, ba kai kai kisan ba.
Na'am.
To ko wannan abin ya faru lokacin da khawarijawa suka taso.
Na'am.
Fitinar khawarijawa lokacin Sayyidina Ali, waɗanda suka ce Sayyidina Ali ma wato ainihin Allah ne. Kuma Sayyidina Ali daga baya wasu a cikin firkar suka ce ai duk sahabban manzon Allah ma akan kure suke. Aka samu dai a cikin wannan firkar su hawarijawa, wanda suke hawarijawa na ainihi, shine suke kafirta duk wani mai sallah. Sun kafirta Ali, sun kafirta Muawiya. To su ne asalin hawarijawa. To kuma har yanzu wannan firkar ita ce take yawo a cikin al'umma. Duk masu takfir, kafirta musulmi, to nau'in wannan aƙida ce ta hawarijawa. Su ne masu bijirewa shugabanni, su ne masu kashe shugabanni, sannan su ne masu raina shugabanni, sannan su ne masu kafirta ɗaukacin al'ummar musulmi. Duk wanda ba a cikinsu yake ba kafiri ne. Kamar yadda muke ganin wayannan hawarijawa namu na yanzu, muna da wayannan hawarijawar namu na yanzu. Manzo sallama yake gaya masa, Habbabu shi abokin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, amma manzo sallama ya gaya masa wata magana da ta tada masa hankali. Ya fita lokacin hawarijawa sai suka kamo shi. Fitina ta yi fitina, sai ce shi ba zai yadda a yi wannan ta'addancin da shi ba. Yana ganin mutum yana la ilaha illallah ya kafurta shi, yana ganin wani sahabin annabi ne da shi aka yi yaƙi kaza, sannan a danne a yanka da shi, shi ba zai iya wannan ba.
Na'am.
Sai suka kama suka ce to kai Habbabu, ba mu labari, me ka sani a cikin wannan al'amarin, me aka sani a cikin wannan al'amarin, me za ka iya ba mu labari da shi Habbabu? Sai Habbabu ya ce ƙwarai, wannan musibar da ta taso tabbas na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kunne na yana bani labari, yana cewa akwai wata fitina da za ta taso a bayana, wanda yake zaune a cikin fitina to ya fi wanda ya tashi tsaye, wanda yake a tsaye tak ya fi wanda ya tafi ko ƙaƙa a cikin wannan tafi fitina. Ma'ana in fitina ta taso to ka zauna, ko sa baki kar ka yi a ciki, ba ruwanka. Idan zamani ya riske ka kana ciki, in ji annabi, to kar ka kashe wani, ka bari kai a kashe ka. Haka manzo Allah ya gaya masa. Suka ce au, annabi ya baka wannan labarin? Eh, ce to ai ko kai ne na farko. Suka kama yi suka kai shi bakin kogi, suka yi masa yankan rago, jinin sa ya tsiga a cikin kogin. Habbabu bin al-Aratti. Haka manzo Allah ya gaya masa, kar ka kashe, ka bari a kashe ka. Tunda a lokacin yana dama ya ƙarya ko ya wani abun ya kauce, amma ya san abin da zai faru domin kashe mutane suke. Sai ce annabi ga abin da ya gaya mu. Sai ce a to ai shikenan, kai ma ka zama a ciki. Suka kai shi bakin kogi, suka danne, suka yanka shi. To wannan ɗansa yake gaya wannan hadisin kafin rasuwarsa. Annabi ya gaya mun, na ji da kunne na za a yi wasu fitintunu. Wannan fitintunin in sun taso, yi ƙoƙari Habbabu Ka zamanto kai aka kashe ba wanda ka kashe ba.
Na'am.
Yasa duk yadda mutum zai kai yayi iya ƙoƙarinsa, kada ya zamo shi ya ɗau makami ya kashe wani. Ya bari a zo a kashe shi yafi da a ce kai ne ka ɗauki makami. Domin manzo sallama ya faɗa alqatil wal maqtul ne nari, da wanda ya kashe da wanda aka kashe din duk ƴan wuta ne. Saboda me? Kai ma a zuciyarka sanda ake abin kana da niyyar ka kashe wanda yake son ya kashe ka. To ka kenan duk kun yaƙi juna, shi galaba ya samu a kanka. To da to a haƙƙun sai ya zamo kai ma ka samu da niyyarka, in ji manzo Allah, da niyyarka sai Allah ya kai ka wuta, shi kuma da aikinsa sai Allah ya kai shi wuta. So haka da wanda ya kisa da wanda aka kashe duk ɗan wuta ne. Ya za su ka tsaya in fitina ta taso ba za ka ɗauki makami ba. Kuma kaga ko a cikin sufaye ba taɓa sufayen da aka ce sun ɗauki makami suna kashe musulmai a masallaci, a gidaje, a hanyoyi ba, sai fajiran mutanenmu na yanzu, hawarijawa. Sai hawarijawa su ne wanda suke kashe mutane a tituna, suke kashe mutane a wajen ibada ba da niyyar yaƙi ko ɗaukaka addinin Allah ba. To hawarijawa wannan ɗabi'a su ce, shine wanda manzo Allah yake ba da labari zai zo zaka gansu sai ya kharuju min dhi'i haza, nau'in su ne da suka taɓa wa manzo Allah rashin kunya. Manzo Allah ce to a tsiransa za a fitar da waɗanda za ku raina sallar da kuke akan irin sallar su.
Na'am.
Za ku raina karatun Qur'anin ku akan karatun Alƙur'anin su. Sannan in yaquluna min qawli khairil bariyati, maganar su maganar annabi kawai. Qala rasulullah, in an saba manzon Allah an yi kaza, wani kawai annabi za su tabara maganar manzon Allah. Manzon sallama sai ya ce to za su riƙa karanta alqur'ani amma baya ketar makogaransu. Ƙur'anin baya wucewa maƙogaransu, ma'ana ƙur'ani ba shi a zuciyarsu, akan harshe yake. An yi ƙur'anin dan neman kuɗi, an yi ƙur'anin dan a kafirta musulmai, an yi ƙur'anin dan a haddasar da fitina a cikin al'umma. A in ba dan haka ba, yanzu musulmi ina ruwansa da yaƙin ɗan uwansa musulmi? Ina ruwanka da ba ka da abokin rigima sai ɗan uwanka musulmi? Ba ka da wanda kake a takin sai musulmi. Ka manta yanzu a Sabon Gari akwai arna? Ka manta yanzu a Sabon Gari akwai fajirai fasikai? Ka manta yanzu a Sabon Gari ana nan ana shan giya? Ka manta kaza, ga abubuwa da yawa, amma ba ruwanka da wannan masu atakin. Ko gashi nan ana ta ɗebe 'ya'yan musulmai, ana ta mai da su Yahudawa ba tare da ka sani ba, ana ta jefa su a cikin sana'o'i na haramci duk baka sani ba, ana tafiya da tunanin suna barin addinin musulunci ba tare ma da sun sani ba, duk bai dame ka ba. Kawai wanda ya kalli gabas ya ce ashhadu an la ilaha illa shine abokin rigimarka. Da yayi zafi ma abin sai ka koma shi kake yaƙa. Duk wani ta'addancin da aka yi a ƙasar nan da wannan sigar addini, to da wannan hawarijawan ake yin sa. Manzo Allah ya su fita daga cikin addini kamar yadda ake harba kwaba daga cikin kibiya. In aka caska yadda take gudu, to haka suke gaggawa fita daga addini. Ai babu babban bala'i ga mutum irin ka fitar da wani daga cikin musulunci. Wato kai kuskuren kafirta musulmi ya fi sauƙi a gun Allah da kai kuskuren musuluntar da wanda ba musulmi ba. Ka ce wane musulmi ne alhali ba musulmai ba ne, ya fi sauƙi a gun Allah da ka kalli musulmi ka ce ba musulmi ba ne. Ya fi sauƙi a gun Allah. Saboda manzo sallama cewa ya fa umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu me fa iza fa'aluwa ko qaluwa asamu me minni dima'ahum wa amwalahum wa a'radahum illa bi haqqil islam. Kawai in dai zarar ya faɗe ta, menene al-islamu? Qawlu la ilaha illa Allah muhammadun arsalahu al-ilahu, shine musulunci. To duk wanda ya faɗe ta ya shiga shinge da babu kai ba taɓa mutuncinsa ko dukiyarsa ko alfarmarsa, ballantana jininsa. Kama yanzu kai bai ce abin kunya ce ba ka da abin atakin ba sai musulmi, da me zaka kalli manzan Allah ranar alkiyama? Kai baka da addini sai cewa musulmi mutunci, sai zaƙulo laifin musulmi kana faɗa. An yi Hamana, an yi Fir'auna, an yi Lamarudu, ga kafirai har yanzu muna tare da su, ga kafiran duniya har yanzu ne mana makirci a cikin addini, duk bai dame ka ba sai ɗan uwanka da ka tabbatar ya ce la ilaha illallah. Kan kamanta bakin sa Usama Manzo Allah ya ce halla shaqaqta an qalbihi, Usama ka tsaga zuciyarsa ne? Usama fa hibbi bin hibbi Rasulullahi ake kiransa, masoyi dan masoyin manzon Allah. To kuma kai yanzu aka da abin kafirta sai mai la ilaha illallah sai musulmi. To a kiyaye, mutum ya kiyaye, a kiyaye, Allah ya kare. To haka aka yi wa Sayyidina Habbab bin al-Arat wannan yankan ragon. Ba shi kadai ba, da yawa daga sahabbai wasu yankan kai. Sayyidina Usman bin Auf shi ma yanka shi aka yi kamar rago, shi a tsakar gidansa ma aka yanka shi. To shi kuma Habbab sai da aka zo bakin gefen fatin nahar, bakin korama aka yanka shi, jinin ya tsiga a cikin kogin. Shi a to inna ma manzo Allah ya faɗa, ai shikenan, haka aka yi masa. Shi yasa dai musulmi ba a san sa da fitina. Duk sanda kaga fitina to kauce mata. Alfitnatu la'imatu la'ana Allahu man aiqaza wala talqu bi aydikum ila tahlukati. Inda ga fitina ta danno to ratse mata. Kar ka zama mai fitina, kar ka zama mai tada fitina, kar ka zama kuma mai shiga cikin rigima. Babu ruwanka, ka zauna da kowa lafiya. Sai manzo Allah ya ga masa to kar ka zamanto wanda zai kashe wanda kai a kashe ka. Allah ya kare mu.
آمين. أخرجه ابن أبي خيثمة والدار قطني.
Dara Qudni da Ibn Abu Haythama su suka fitar da wannan hadisin.
وأخرج أحمد نحوه عن خالد بن عرفطة.
Haka nan an rawaito, Imam Ahmad ya rawaita daga wannan, daga Khalid bin Qurqudata.
نعم. وعن سعيد بن زيد رضي الله عنه قال
Haka nan an karɓo hadisi daga Sa'idu dan Zaid, Allah ya kare da gare shi, yace
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
من قتل دون ماله فهو شهيد.
Duk mutumin da aka kashe shi wajen kare dukiyarsa to yayi shahada. Ma'ana duk sanda wani ya zo yake a takin ɗinka akan dukiyarka, zai kashe ka ya karɓi dukiyarka, to yi iya ƙoƙari ka kare dukiyar nan taka, yi iya yadda za ka yi ka ba wa kanka kariya, kuma in ya kashe ka to ka yi shahada. To ashe kenan kaga in ka yarda da shahadar, ba wanda zai zo ya karɓi kayan ka wai ka zira masa ido. Ba wanda zai zo wai dan zai karɓe ma dukiya ko ya ƙwace maka abin da ka mallaka kawai ka zira mutum ido kana kallon sai ya tafi da abinka. Ba daidai ba ne. Yi iya ƙoƙarinka, yi iya ƙoƙari kaga ka kiyaye alfarmar dukiyarka. Wannan yana nuna mana ba a wofintar da dukiya, ba a almubazzaranci da dukiya, lallaba dukiya ake. A duk lokacin da mutum ya same ta to ririta ta yake, kuma kula da ita yake. Sannan kar ka bar wani ya zo ya ɓannatar maka da dukiya. Sannan in ma ya taso zai ɓannatar da dukiyar to ka yaƙe shi a wannan lokacin. Kuma in ya kashe ka, Allah tabaraka ta'ala ya sa ka yi shahada. Ana koya musulmi jajircewa da tsayawa akan abin da ya shafi rayuwarsa. Wannan hadisi yana ayyana mana matsayin dukiya a wajen mutum, yadda kake kallon dukiyarka. Kada dan sakarci mutum ya bar dukiyarsa yana gani ta lalace, to ai shi mai tsoron Allah ne. A'a, kula da ita iya kulawa, domin abin da ka wulaƙanta ƙarshen ta sai ka zo kana roƙon a baka shi. Yasa ka alkinta ta, amma kar ka zamo marowaci, kamar yadda Allah ya faɗa. Kar ka zamo marowaci ko kuma ka zamo almubazzari.
نعم.
Ka tsaya tsaka-tsaki, ka tsaya tsaka-tsaki idan za ka yi al'amari. Allah Ubangiji ya ba mu kariya.
آمين. رواه الأربعة وصححه الترمذي.
Duk wanda ya san yana dukiya ya kula da ita, ko kada wani ya zo ya zare ma ido ko ya zare ma makami zai karɓe ta. Yi iya ƙoƙarin ka, in ya kashe ka kayi shahada.
نعم.
Yau in ya kashe ka kayi shahada. Shi yasa musulunci Allah tabaraka ta'ala ma ya faɗa a Alqur'ani ko wa a'iddu lahum mastata'atun min quwwatin wa min ribatil khair. Kayi ƙoƙari ka tanadi wani abu na makami a gida wanda zai baka kariya akan kanka. Ba laifi ba ne a musulunci. Kayi dan kare kanka ba dan ka cutar da wani ba. Amma a zo gidanka ko gwafa babu, mutum zai shigo gidanka, ai ba zai shigo a banza ba, zai shigo da shiri. To in zai shigo kai ma ya same ka cikin shiri. Haka ake son musulmi. Amma ka je gida babu gora, ba sanda, ba takobi, ba adda. Da ai duk iyayenmu za ga a gidajensu akwai irin me? Akwai irin waɗannan abubuwan a ɗakuna. Dole za ga mutum a ɗakinsa ko akwai wata kokara da ya ajiye, ko akwai wata gwafa, ko kuma akwai takobi ko kwari da mutum ya ajiye jiran ko ta kwana. Yanzu ba sai ka je ka kaifa wuka ma a gida babu. Ana ta gigara nama ma tana abin nan. To da me za ka kare kanka? Dan da mutum zai tsara ka da ko wani abu, ai ba yadda za ka yi da shi. Amma ya zo ya same ka cikin shiri, ba fata kake ba, amma in ya zo kana da shiri da ya fi nasa. Allah ya baka ikon mallakar bindiga ma ka mallaka, Musamman a yanzu. Ka mallake ta musamman a yanzu, ba laifi ba ne, amma kai mata lasisi, kai mata tsari, kai mata komai, kuma ka dinga zuwa lokaci lokaci kana training din a baka.
Na'am.
Ba fata ake ba, saboda yanayin yadda rayuwar ta juya, yanayin yadda rayuwa ta juya, haka kawai mutum sai ya faɗo maka ya zo ya razana ka. Amma in ya san yanzu ka ɗauke su 10 ne, in ka ɗauke ɗaya to asirin su ya tono, domin ana ganin su an san da suwane da suwane ne. Ko ma ba kai masa kyakkyawan harbi a kafaɗa ko a ƙafa.
Ya zama.
Ai bai sai ya bata ba, ko bai sai ya bata ba. Kai dai kaji in ma wa dan unguwa ba ne ne, to shikenan. To kuma in za su zo sai dai su zo da wani shirin ba wannan ba. Allah ya kare mu. Duka da yanda zaman lafiya duk mutum zai zamanto ya kwaci kansa, sai zama kuma duk ba wannan ma ake ba. Allah dai ba mu zaman lafiya. Rawul arba'atu, shugabanni huɗu suka fitar da wannan hadisin. Wasu Abu Tirmizi, al-Imam Tirmizi ya ce hadisin nan ne ingantacce ko hadisi ne ingantacce. Allah ya ba mu fahimta.
Amin.
Allah ya ba mu ganewa. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am, da duba Riyadus Salihin.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
نعم. وعنه قال
Muna cikin Kitabul Ma'murat, babu tahrimul kibri wal ijabi. Babi da yake mana bayani akan haramcin girman kai da kuma jiji da kai da kuma ƙayatuwa da aikin da kake. Kana yin aiki kana ganin cewa to wannan aikin ai in ba irin babu wanda zai wannan aikin.
نعم.
To shine babun da yake mana bayani akai.
نعم.
Na'am. Wa an Abi Sa'id al-Khudri.
Na'am.
An karɓo hadisin nan daga Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri.
قال
Wa Abi Hurairata, an karɓa ma daga Sayyidina Abu Huraira.
Na'am. Na'am.
Allah ya ƙara yadda a gare su. Ƙala, duk biyun nan sun faɗi wannan hadisin.
نعم.
Abu Sa'id al-Khudri ya rawaita, Abu Hurairata ma ya rawaita.
نعم.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko ba shi ba ne?
نعم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة
ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم، شيخ زان وملك كذاب وعائل مستكبر.
نعم. وعنه قال
Daga gare shi, Allah ya kare da gare shi.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
قال الله عز وجل
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa: Al'izzu, kaga jin kai, izari, wato bargona ce.
العز إزاري. نعم. والكبرياء ردائي.
Ɗaukaka da jin isa ita kuma mayafi na ce.
نعم. فمن ينازعني في واحد منهما فقد عذبته.
Wanda duk yayi jayayya da ni a wannan abubuwan guda biyu, ɗaukaka, buwaya da jin isa, Allah ya ce wala duk wanda ya jayayya da ni a cikinsu sai na ƙona shi. Wato ruwaya da ka kawo ita ce ainihin ruwayar da Daraqutni da Ibn Khuzaima suka kawo da sigar qala Allah ta'ala, wato kamar hadisi kudusi.
نعم.
Shi kuma nan sai kawo rawahu Muslim.
نعم.
Wato ba Muslim bai ba rawayan Muslim bace wannan hadisi.
نعم.
Amma ka duba dai matsayin wato Imamun Nawawi a ilimin hadisi, amma da aka zo nan gurin sai ya zama na ruwayar da ya kawo sai ya jingina ta ga Muslim, to kuma ba ta Muslim din bace.
نعم. نعم.
Kuma ya ce Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri duk sai ya haɗe su a cikin wannan ruwayar.
نعم.
To sai wannan yadda ka kawo ta ita ce ta ruwayar Daraqutni, ba ta ruwayar Muslim din ba, dan Muslim bai rawaici wannan lafazin ba, bai rawaici da wannan lafazin ba gaskiya.
نعم.
Wanda ya rawaita da wannan lafazin kamar Imamu Daraqutni da Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya kare da gare su. Sai kuma ruwayar ta Abu Huraira wanda ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah tabaraka ta'ala ya ce al-izzu izari.
Na'am. نعم.
Amma a wannan ruwaya da ka qala sai ce al-izzu izarahu.
نعم.
Ko al-izzu buwaya, izaruhu bargo ce na Ubangiji.
نعم. نعم.
Wal kibriya'u rida'uhu, ɗaukaka da jin isa wannan ko mayafi ne na Allah.
نعم.
Faman yunazi'uni Wanda duk yayi jayayya da ni a cikin su, azabtuhu, zan azabtar da shi.
نعم.
Azabtuhu, zan azabtar da shi.
نعم.
To amma a wannan ruwaya kuma sai ya kawo maka da sigar qad azabtuhu ko faqad azabtuhu.
نعم.
To ita ce wannan ruwaya ta Imam Ahmad. Amma wannan wanda ya kawo ta Muslim din, alal haqiqa ba a Muslim take ba. Dan ka san alkamalu lillahi.
نعم. نعم.
Alkamalu lillahi.
نعم. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Kuma dai abin da hadisin yake nuna mana, mutum ya bar girman kai, ya bar jin kansa, ya bar nuna isa da ɗaukaka.
نعم.
Wayannan abubuwa ne da Allah ya siffanta kansa da su. Me yasa aka ce bargo da mayafi? Asalin su Larabawa suna amfani da mayafi saboda ɗaure daga cibiya zuwa gwiwa, ƙasan gwiwa. Bargo su suke yafawa daga kafaɗarsu zuwa jikinsu. To ba wayannan ko su ne tufafin ɗan adam, kamar a ce riga da wando a yanzu, kamar a ce riga da wando na Ubangiji. To me yasa aka siffanta wannan? Isti'ara ce.
نعم.
Isti'ara ce, ma'ana abu ne da ya lazumci Allah, ya lazumci Allah. Al-kibr, al-izzu wal kibriya sifa ce da ta lazumci Allah, kamar yadda riga da wando sifa ce da ta lazumci me? Dan adam. Amma ba su ne dan adam din ba. Ai rigar ka daban, wandon ka daban, ko ba rigar ka daban ba? Rigar ka daban, wandon ka me? Daban. Amma rigar da wandon su ne me? Suturarka. Ai kamar su ne a jikinka, da an ganka su ake ne kalla. In ba ka sani ba, to fito ba riga ba wandon. Ka kamar wasu abubuwa ne da suka ne suka lazimce ka. To haka izza da buwaya ta lazimci Ubangiji. An fahimta? Shi yasa ya kawo rida uba, dan Allah yana yafa bargo ba, ba dan Allah yana yafa zani ba, a'a, dan ya alan, dan ya nuna maka cewa ita ce cikakkiyar siffa da take ɗamfara da Allah.
نعم.
To kakka ɗamfara da wannan siffar ta Ubangiji, ba taka bace, ta Ubangiji ce. Wanda yake cewa isti'ara. Wa anhu, daga Abu Hurairah ta dai Allah ya kare da gare shi, yana cewa haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينما رجل يمشي في حلة تعجبه نفسه.
Akwai wani mutum, inji manzo Allah yana ba da labari, ya sa kayan ado, iya ado, ya ci ado.
نعم.
Sai yake kallon jikinsa, kayan da ya sa suna ɗauka masa hankali.
نعم.
Yana duba kallon jikin cewa wannan sutura tayi, wannan shiga tayi.
نعم.
Irin da yadda su ba kama suna ake.
نعم.
Eh.
مرجل رأسه.
Ya taje kansa, a ga ɗan binni ne kenan. An taje kai, an yi aski, an gyara jiki mala.
نعم. مختال في مشيته.
Wa yana jin kai, yana takama, yana takawa daidai.
نعم.
Takalminsa na miliyan kaza, hular ta dubu kaza, kayan na miliyan kaza, agogon na miliyan kaza, motar ta miliyan komai. Yana takama, yana jin ya isa saboda yar damar da Allah ya bashi ta lokaci.
نعم. إذ خسف الله به فهو يتجلجل في الأرض إلى يوم القيامة.
Kawai Allah ya ce to sai Allah ya fushi da shi. Yanzu duk abin da ne maka sai ka min takama a doron ƙasa. Sai Allah ya fushi. Ashe Allah yana fushi da mai takama, Allah yana fushi da mai jin izza, Allah yana fushi da wanda yake raina mutane, to Allah yana fushi da shi. To wannan mutum ya yi ado, ya sa kayan alfarma, yana jin kai, yana izza. Kawai Allah tabaraka ta'ala sai ya sa ƙasa ta buɗe, sai ya faɗa a cikin ta kawai. Shikenan sai ta zama kabari a wajensa. Ba a kini an nemar an rasa, sama ko ƙasa ya bata. Kawai Allah ya buɗe ƙasa, girgizar ƙasa ta buɗe, kawai sai ya faɗa ciki. Fa huwa yatajaljalu fil ardi. Manzo Allah ce har yanzu nan nitsawa yake a ƙarƙashin ƙasa.
إلى يوم القيامة.
Ila yawmil qiyamati, ba zai tsaya ba, ba zai tanda dandariyar rufin ƙasar Allah ba sai ranar alkiyama. Ba dai ƙasa yake taka yake jin izza ba, to ga ƙasar yanzu ta haɗiye shi, kuma tafiya yake a cikin ta cikin azaba, sai ranar alkiyama sannan zai daina wannan tafiya.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Wai ana gaya maka ne, kai ma fa Allah zai iya maka haka. Ka ci gaba da jin izza, da ganin ka isa, da ganin babu ya kai, Allah sai ya shafe ka. In Allah bai shafe ka a zahiri ba, sai ya shafe ka a baɗini. Ya zai shafe ka a baɗini? Wata ran inda kake kwana ɗin, ai gidanka ne, nan ka rayu, nan ka ƙawata, nan ka gina. Sai an shigo layin, an shigo unguwar, an tambaya da Allah ina gidan wane, ba wanda ya san ka a layin.
Wallahi sai an zo layin ko gidan an tambaya da Allah gidan wane wane kuma eh wane ne a nan layin ce ƙwarai kuwa, wallahi ba wanda ya san ka. So da ka kiyaye Allah, zai shafe ka, shafa ambatan ka daina wa ma ya san ka, wa ma ya ji ka. Malam, ran da aka zara ranka rana aka ɗiga maniyin wani a cikin mahaifa. So da ka kiyaye Allah. So da haka manzo Allah ya faɗa mana wannan hadisin dan mutum ya taka tsantsan, ya daina jin izza, ya daina ganin ya isa, ya daina ganin yana da wata dama da Allah ya bashi. Sai ya shafe ka a zahiri ko ya shafe ka a baɗini. To ya dai kai a zo layin ka, kai ka sai filin nan, kai ka gina shi, kai ka tsawata shi, duk buƙatar ka ta ƙare a nan, ka gama ƙarar da ita a nan. Kuma wata ran a zo a tambaya ma ba san ka ba. To ka gwada mana mutum nawa ne a unguwarku wanda kai labarin su ma baka ji, sai dai a labari. Wani ma sai a yi ta kwatancewa baka san shi ba. Nan ne gidansu fa, nan suka zauna, nan gidan. Yanzu gidan ya zama kuma ko hanya. To ina duk abin da aka yi, in alheri ya a gidan yana nan abun Allah, in sharri ya a gidan yana nan abun Allah, in mata ka tara ka azabtar da su suna nan, labarin yana nan a wurin Allah. In taimakon su kai ka tallace rayuwar su, labarin yana nan a wurin Allah. Duk abin da kai in ka koma baya ba naka ba ne, na wani ne ya dawo wajenka. Allah ko baka ganewa? Yanzu da ka je ka sai fili na waye? Na wani ne, ka bashi wani abu sai ya dawo hannunka. To ana nan zai fita daga hannun naka. Ashe aro aka baka temporary. In gida ne ba naka ba ne, wani ya baka, to zaka ba wani, ko wani ya ƙwace a hannunka ko ya karɓe. So da ka kiyaye Allah. Allah kaɗai shine magaji. Inna nahnu narisul ard. Ni ne kawai magaji. Wani hannun warisi. Kawai ni ne zan gaje kawai. So da ka kiyaye Allah, ka bi Allah, ka bauta ma Allah, kuma ka kiyayi abin da zai haɗa ka rashin daɗi da Allah. Ko me duk daɗinsa ka bar shi. Ka nemi abin da zai baka daɗi tsakaninka da Allah. Ko me shi. Wallahi sai manzo Allah ya gama. Ya ce in duniya za ta taru akan ta amfane ka, ba za ta iya amfanar ka ba. In za ta taru akan ta cuce ka, ba za ta iya cutar ka ba. Rufi'atul aqlam wa jaffatus suhuf. An ɗauke alƙalamin takaddun masu bushe, ba a ƙara komai. Sai sa to ka kai ɗin tunda Allah ya tsara ka a haka, to yi ƙoƙarin yadda zaka zauna da Allah lafiya. Duk wanda ka haɗu da shi a nan kuka haɗu, kuma ka tabbata akwai ranar rabuwa. Dan me zai dame ka? Ko ba ku rabu a duniya ba, akwai ranar da za ku rabu. Kai ka tafi lahira, shi yana duniya. Ko shi ya tafi lahira ya baka a duniya. Sai aka to bai kamata ku ka damu da irin wani abu da zai zo daga wajensa ba. Temporary ne, haɗuwa ce, kamar ka kaddara mota haya ku shiga da mutum. Kowa da tashar da zai sauka. To haka rayuwar duniya take, kowa da inda aka zo zai sauka. Da za ku tafi Abuja, wani ana zuwa Kaduna zai ce me? Ya zo gida, nan zai sauka. Wani sai an je Lakwaja, wani sai an je Zuba zai sauka, wani sai an je cikin garin Abuja. Kowa da inda, wani kuma har tashar za ku je. Amma dai ana sauka kowa ya san inda za shi. Shikenan, to ɗauki rayuwarka haka, sai ka zauna da kowa lafiya. Dan zama ne temporary ake. Baka san waye shi ba dan kun haɗu a mota, baka san gidansa ba, baka san cin sa, san rayuwarsa ba. Kawai daga haɗuwar nan ta mota kuma har ka koma ga Allah ba ƙwara haɗuwar shi ba. Ko ba haka ba? Yanzu nan ban da titin nan sai ka ga wani da tun da Allah ya halicce ka taɓa ganin sa ba sai yau. Tun da kuma in yayi nan ya wuce ko yayi nan ba ka ƙara ganin sa haka kuma ga Allah ko shekara 100 za ka yi. Kawai iya wannan ganin za ka yi masa a rayuwarsa. Iya wannan ganin zai maka, an gama. Har abada ba ku ƙara haɗuwa ba. Duk ba ka gane Allah shi ke da iko akan abubuwa. Wani kana da kace kai ga wani kai a cikin zuciyarka sama ka taɓa ganin sa ba. Sai yau idan kai taɓa ganin wannan kuma yana gittawa wala ba ƙara ganin sa ba. To ka kiyaye Allah. Saboda ba kai ba takama, ba kai ba jin ka isa, ba kai ba ganin wani ne kai. Ka fawwala wa Allah al'amarinka, ka zauna da Allah lafiya, ka zauna da bayin Allah lafiya, su ɗauke ka su miƙa wa Allah, shikenan. Ka zauna da bayin Allah lafiya, duniya ka rabu da mutane lafiya, to sai ka je ka haɗu da Allah lafiya, su miƙa wa Allah suna kuka. Ba a miƙa wa Allah ana godiya ba, kafin a dawo ma daga kai ka kowa ya baza abubuwan da yake tare da shi. To saboda haka ka kiyaya.
Ka zauna da Allah lafiya, ka zauna da bayin Allah lafiya.
نعم. متفق عليه.
Allah ce to gashi ne yana ta zinkida a cikin ƙasa saboda wannan takamar tasa. Ka kiyayi takama. Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin.
مرجل رأسه.
Murajjalur rasahu ay muman shaqahu, ya taje gashin sa.
نعم.
Ya tajaljalu bil jini ay yahusu wa yanzul, yana kutsawa cikin ƙasa har yau. In ji Annabi bai daina ba sai ranar alkiyama. Yanzu nan da muke karatu yana tafiya a ƙarƙashin ƙasa ta Ubangiji. Yau tun wancan zamani yake tafiya a cikin ƙasa.
نعم. وعن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال
Daga Salamatu bin al-Akwai, Allah ya kare da gare shi, kuma yake cewa
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال الرجل يذهب بنفسه حتى يكتب في الجبارين.
ya ce Mutum ba zai kasance yana ɗaukar kansa wani ba har sai Allah ya rubuta shi a cikin jabberai.
نعم.
Wal iyazu billah. Ba zai kasance yana ɗaukaka kansa, yana jin kansa ya isa, ya wuce matsayi kaza, ya wuce level kaza, level kaza ya wuce, ya a'a kul kul kai wannan. To da ka fara yin haka, Allah zai ce ku rubuta sunansa cikin jabberai.
نعم. فيصيبه ما أصابهم.
Duk irin abin da ya shafi Ƙaruna da Hamana da su Fir'auna, wallahi sai ya same shi, in ji manzon Allah. To ai Allah tabaraka ta'ala shi ya faɗa fa a kissar Fir'auna ko? Yi shi Fir'auna gani yake ma ba wani in ba shi ba, in ba guna kuka zo ba ina za ku sami irin wannan, in ba ni ba waye isa yi irin wannan? Ma alimtu lakum min ilahin me gairi. Mutum ya yana takama yana bugun ƙirji irin na Fir'auna, wal duk kaza in ba guna ba ba wanda za a yi kaza. Kai awa kuma Fir'auna ma yayi irin wannan, da yawa Allah irin wannan sai Allah ya masa ne.
نعم.
Wa haqa bi ali fir'auna ne su'ul azab, mummunan azaba. Allah ce tunda ya mun wannan alfaharin sai na haɗa da shi da mummunan azaba, sai na kunyata shi a idan wanda yake ganin ba su isa ba, sai aka kunyata shi, kuma Allah ya tsere da jikin nasa don a tabbatar shi din ne. Sai ka kiyaya, wallahi duk wanda ka ɗaga wa hanci kana ganin ka isa, sai Allah ya kaskanta ka a gabansa, ya kaskanta ka a gabansa. Ka gama ciman zarafin, ka gama ciman mutunci, ka gama wulaƙanta shi, ka gama kaskanta shi, sai Allah zai kuma kai kuma ya wulaƙanta ka a gabansa. To ka kiyaya.
نعم. رواه الترمذي.
In kai wasa to zaka fada cikin irin wa'ancan bala'o'in da Allah ya jefa wa'ancan jabiyara. To kai ma a ciki an rubuta ka, kuma abin da ya same su sai ya same ka. Fa innahu musibaha ma asabahu. Rawahu Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin.
وقال حديث حسن.
Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne fa kyakkyawa.
يذهب بنفسه.
Ya zahabu bi nafsihi da aka faɗa a wancan ba wai yana tafiya da kansa ba.
أن يرتفع ويتكبر.
Yana jin kansa, yana ɗaga kai, ba wanda ya isa. Na jin shi in ba shi wanda ya isa. Ya fito ma sallama ma ta gagar, ba kai sai ma sallama ba, ko kai masa sallama wai ba kai sai amsa ma sallama ba.
سبحان الله.
Saboda shi dan uwan shi dan ne, shi dan ya gama lalata masa zuciya. Kai mutum sallama wai kai in ya kalle ka ba kai saka masa sallama ba.
سبحان الله.
Bare ma har ya amsa maka. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi mutum ya kiyaya. Mutum ya kiyaya, yana nan yana jefa kansa a cikin bala'o'i da bai sani ba, yana kai kansa wuta, kuma yana ganin kamar wani abu yake. Duk wanda zai zo yana ziga ka, kar kai tawalu, kar ka kaskantar da kai, yanzu babu kamar ka, yana ziga ka, wuta yake an giza ka da ita. Su kuma yanzu mutane sun fi son masu wannan a ziga a ziga din. Eh, a fasa a fasa mu sharo.
سبحان الله.
Allah ya kare mu.
آمين.
Saboda haka da Allah kowa ya gyara zuciyarsa, ya fuskanci Allah, ya zauna lafiya da al'umma, kuma ya daina ɗaukar kansa wani, shi bawa ne daga cikin bayin Allah. In Allah ya so yanzu ya ɗaukaka ka sai ya ɗaukaka ka, amma ka kaskantar da kanka. In Allah ya so yanzu ya kaskanta ka sai ya kaskanta ka. Al-mu'izzu ne al-muzillu. Malikal mulki tutil mulka man tasha, haka yake, wato izzu man tasha wato zillu man tasha bi yadikal khair. Saboda haka a kiyaye Allah. Allah ya kare mu. Allah ya ba mu ikon kaskantar da kai gare shi da kuma bayansa gabaki ɗaya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya yi mana duk wata damuwa. Za mu aje karatun a nan sai zuwa bayan maulidi kuma idan Allah ya kai mu. Muna sa rai 1 ga wata ranar Laraba insha Allah za mu fara karatuttukan mu na maulidi wanda muka saba yi a wannan waje.
Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mana albarka, Allah ya ba mu ikon mu yi hidima ga manzon Allah, Allah ya karɓi hidimar da za mu yi sayyidina Rasulullahi. Da abin da ya taso Allah ya mana maganin sa, da abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya sa mu fi ƙarfin sa. Yanayin rayuwa Allah ya ɗauke mana shi, duk mummunan hali da ake gani Allah ya yi mana. Abinda muka karanta Allah ya sa mana albarka a ciki, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da shi, Allah ya sa ilimin ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya saka malamanmu da magabatanmu da alkhairi, iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kai haske cikin kaburburan su, ya matasa Allah ya riko da hannaye, Allah ya dora mu akan tabarki madaidaici, kowa da wata damuwarsa Allah ya yayi masa, musamman yan kwamiti da suke ta faɗi tashi wajen inganta wannan zama da karatuttukan, to Allah ya sa albarka a cikin rayuwar, Allah ya sa albarka a cikin zaman, Allah ya riƙe da hannayensu, ya shirya zuriyoyinsu da baki ɗaya, Allah ya sa mana albarka.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.